Wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. 'Yan uwa, a yi haƙuri, ɗazu kamar an ce min ba a ji ne, shine dalilin da yasa na yanke shi. So jawabi ne nake so in yi ba dogo ba, gajere insha Allahu zai zamanto taƙaitacce wanda yake ɗauke da saƙo na farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙa'ida hatta ƙin mutumin da ya yaƙi addinin Allah, idan za ka ƙi shi to ƙiyayya tana da ƙa'idar da kada a tsallake wannan ƙa'idar. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙin wasu mutanen ya sa an saddukum anil masjidil harami. Wannan ba wai wata matsala ta rayuwa ba, a'a, an haifi annabi a Makka, a nan ya taso ya girma, Allah ya aiko shi da addini, aka haɗa shi yaɗa addinin, aka takure shi, ya bar garin Makka, ya zo zai shiga aka ce ba zai shiga garin ba. Amma daga baya Allah ya ce wa manzon Allah kada ƙin wasu mutane ya sa an saddukum anil masjidil harami, saboda sun kange ku sun ce ba za ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ba, an ta'atadu, ko kuma dokar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku ku ce ba za ku bi wannan dokar ba, kar ku yi haka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. So ƙiyayya in baka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya ba, Allah sai ya jarrabe ka. Wannan ita ce ƙa'ida. Ƙiyayya in baka tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tsaya ba, ka zo ka wuce, to wannan ko kokwanto ba na yi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ainihin wato jarrabe ka. Idan za ku iya tunawa, Jonathan yana cikin mutanen da mutanenmu suka nuna mai ƙiyayya ta ƙarshe, ƙiyayya har da ta rashin adalcin da abin da ba nashi ba ne aka zo aka jingina mai. To yau wanda aka nuna ma wannan ƙiyayyar akwai wanda suna gurin da Allah zai ba shi dama ya dawo ya zama shugaban ƙasa a yanzu suna buƙata. To irin wannan ne muke tunatar da mutane baya. Ƙin mutum ko da wanda ma ƙin shi ibada ne, to ƙiyayyar akwai inda Allah ya ajiye ta. Daga ciki kai in akwai dokar da Allah ya sa maka akan kashi, kar ka ƙi binta. Sannan kuma kar ka ɗauki abin da ba nashi ba ne ka jingina mai ka ce nashi ne. Da yawan malamai yanzu in irin waɗannan rigingimun suka taso, kowa yana gudun zagi, kowa yana gudun baƙin jini, sai ya kalli fuskokin mutane, me mutane suke so ya faɗa musu wanda zai musu daɗi a tafi tare, sai ya faɗa musu. Ni kuma ba wanda na yi ma wannan alƙawari. Kaso 90 sun taru a inda a iya fahimta ta ba nan gaskiya take ba. So abin da na tasa gaba zan yi shine abin da ke gabana. Wannan shine saƙo na farko da na rufe da shi. Kuma har yanzu ina nan kan bakata don ƙa'ida ce ta addini, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki bai ba mu dama ba mutum ko bai da alaƙa da musulunci, abin da ba nashi ba, dan muna ƙin shi mu ɗauko abin mu jingina mai mu ce yana da alaƙa da wannan abu. Wannan abu na zalunci ba daidai ba ne. Kuma duk sanda mutane suka mu'amalanci mutane da irin wannan hanyar, dan kuna ƙin wani shugaba, wasu abubuwa na tafiya ba daidai ba, abin da ya yi wanda ba daidai ba wanda yake da alaƙa da shi, a tabbatar ba daidai ba ne. Abin da bai da alaƙa da shi kar a raɓa mai a ce yana da alaƙa da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka fita daga wannan ƙadamin, to ƙadamin da za a sake shiga kuma na matsaloli da abin da za a fuskanta, sai an ga kuma cewa gara baya da kuma yanzu da ake ainihin wato fuskanta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da na rufe zance na da shi, da aka tambaye ni me zan ce akan wannan, sai na ce da aka tambaye ni saƙona na biyu, sai na ce gyaruwan Najeriya yana da alaƙa da su mutane su fara gyarawa, ɗabi'unsu su zama na kirki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canja musu. Canja shugabanni a kowane mataki mutane su ɗauka su ne solution, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai taɓa zama solution a ƙasar nan ba. In kuma da yana zama solution, in za ka faɗa wa gaskiya ka cire in kana ƙina yanzu, da daga canja Buhari ya kamata ku gane cewa kuna canja shi dukkan matsalolinku sun warware. Before, kafin Buhari akwai matsala.
Da mutane suka zo suka canja Buhari, sai su duba su gani suka kawo shi, shin matsalar su ta warwaru ko ƙara shiga matsala suka yi bayan matsalar da suke kuka da ita a baya? So shine sai na faɗi cewa mutane su canja daga abu mara kyau zuwa ga abu mai kyau, Allah Subhanahu wata'ala sai ya canza musu. Wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa. Kuma duk malamin da bai faɗa wa mutane haka ba, na rantse da Allah bai faɗa musu gaskiya ba, kuma bai faɗa musu abin da yake shine haƙiƙanin waƙi'i ba. Al'ummar da ba ta kirki ba ta samu shugabanni na kirki, wannan nadir ne, kaɗan yake faruwa. Shi kuma abin da yake annadir ɗan kaɗan kalma'adu, kaman babu wannan abin ne. Wannan kenan. To yanzu zan ba da misali da na ba da wancan misali, daga cikin misalai kawai zan bayar yanzu, wanda dama sun riga sun yi ƙarin bayani gidan wani rediyo, amma ga ƙarin bayanin da suka yi, bari in kunna shi mutane su
To fa, Sheikh Musa Asadus Sunnah ya yi magana mai zafi kan halin da ake ciki a Najeriya. Wani malami mai wa'azin addinin Musulunci a Najeriya ya bayyana cewa halin da ake ciki a ƙasar na buƙatar talakawa su fara kallon kansu tare da gyara halayensu. A wani rahoto da DW ta wallafa, an bayyana wannan matsaya ta malamin, inda aka mayar da martani kan yadda al'umma ke kallon matsalolin ƙasar da kuma rawar da kansu da za su iya takawa wajen kawo sauyi. Maganar ta zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da matsaloli daban-daban a Najeriya. Sheikh Musa ya mayar da hankali ne kan cewa bai kamata jama'a su tsaya suna jiran canjin shugabanni kawai ba, alhali akwai abubuwan da suke buƙatar gyarawa a rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan magana ta malamin ta sake buɗe muhawara mai zafi. Idan talaka yana ƙorafin rashin gaskiya, shin shi kansa yana aikata gaskiyar? Idan ana ƙorafin cin hanci, shin kowa yana ƙin cin hanci? Idan ana neman adalci daga shugabanni, shin mukan yi adalci ga junanmu? Wannan shine babbar abin da maganar malamin ta dosa. Ba wai ana cewa gwamnati ba ta da alhaki ba ne, a'a, shugabanni suna da nauyin da ya rataya a wuyansu, amma al'umma ma tana da nata nauyin. Saboda haka maganar Sheikh Musa ta zo da wani muhimmin saƙo. Shin gyaran Najeriya zai fara ne daga gwamnati kawai ko kuwa daga halayen al'umma? To kuma masu kallo, kuna ganin Sheikh Musa ya yi magana ne daidai? Shin matsalar Najeriya shugabanni ce kawai ko kuwa talakawa ma suna da nasu kason? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin girmamawa. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu a koda yaushe ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun
To wannan maganar da ta faɗa, haka maganar take, kuma shine abin da ni nake nufi. Ko maganar nan da na yi ta, ba na yi ta ba ne da ka, da ilimi na yi ta, kuma ilimin da yake da asasi da littafin Allah. Na ce Allah ya faɗa a surori guda biyu, ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Anfali, Allah ta'ala ya ce: "Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ba zai taɓa canja wa mutane ni'ima ba sai idan su mutanen sun canza, sannan sai ya canza. Ana cikin yanayi mai kyau na ni'ima da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ita al'ummar ba ta yi komai ba, saboda zalunci kawai Allah ya canja mata daga halin ni'ima ya canza ta cikin uquba. Wannan ya saɓa wa sunnar Allah a doron ƙasa. Da haka Allah ya ce: "Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun." Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba a lokacin da mutanenta suke ƙoƙarin yin gyara. Na biyu shine ayar da Allah ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin." Allah ba zai canza wa mutane abin da suke ciki ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai su mutanen sun canja. A tambayi dukkan malaman ƙasar nan da duk malaman tafsiri, a duba a gani. Shin idan mutane suna kan yanayi na ni'ima mai kyau, haka kawai Allah sai canza ya sa su cikin yanayi na matsala? Ko a'a, wannan natijar in ta faru akwai asbabu na ita natijar da za ta kai zuwa ga haka? Wannan ita ce maganar da nake. So bayan wannan maganar da ta yi, bari in ba da misali yanzu daga cikin misalai wanda zai ƙara fitowa da mutane abin fili. Misali daga cikin misalai yanzu, a kalli wannan bidiyon. Wannan jama'a titi ne gwamnati ta yi a wasu gurare. Titi ne wannan gwamnati ta yi a wasu gurare. Wannan Titi ne yanzu gwamnati ta yi a wasu gurare. Wannan a kalla, a yi haƙuri da waƙar. Wannan jama'a titi ne gwamnati suka yi a wasu gurare. Titi ne gwamnati ta yi. To sai ka duba ka gani yanzu nan gurin. Titi ne, kwalbati ne gwamnati ta yi saboda al'umma. Al'ummar da lalacewarta ta kai abin da za a yi wanda zai amfani mutane, zai amfani al'umma, amma suna iya zuwa yanzu nan gurin su haƙe kankaren, su kwashe rodin wasu 'yan tsirarrun mutane su je su siyar saboda biyan tasu buƙatar na sun yadda al'umma ko za ta cutu wacce ke amfanuwa da wannan ta shiga bala'i, ta shiga matsala. Wannan ba matsalar su ba ne. A kalli yadda suke ɓamɓare abin, a kalli a gani. Kun gani? So akwai ma inda na ga sabon titi ake yi, sabon simintin da aka zuba a matsayin kankare. Haka mutane suka zo suna kwashe simintin da bokitansu, sannan suna kwashe rodunan. Wannan abu ne da zai amfani jiha da jiha, mutanen wani yanki tsirarru suka taru suna ɓamɓare simintin su kwashe, sannan su kwashe rodunan. To irin wannan gaskiyar da ya kamata malaman addini su faɗa wa su mabiyan da suke da hali irin wannan. Yanzu wa'innan akan tasu buƙatar sun yadda su ɓamɓare wannan kwalbatin, su kwashe rodin su je su siyar saboda biyan tasu buƙatar, ko me zai faru ya daɗe bai faru ba ga ragowar mutane. Su kuma irin wa'innan ne suke zagin shugabannin, su zagi malaman addini. To da irin wannan ɗabi'ar mutane in ba su canza ba, ban ga ran da shi kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai canza musu ba. To wannan gaskiyar a yanzu ita ce take da wahalar faɗa. Ita ce take da wahalan faɗa a wajen da yawa daga cikin mutane. So sannan wannan misali na gaba bayan wannan, mu kalli wannan matar yanzu ana maganan cewa dattijuwa ce, tsohuwa mai shekara 101 a Najeriya, a kama ta tana saida.
Hukumar ta NDLEA ta ƙasa ta tabbatar da kama wannan tsohuwa mai shekaru 101 a duniya da take zargin ta da cinikin wiwi can a jihar Ogun. Mai magana da yawun hukumar ta NDLEA ta ƙasa, Femi Babafemi, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya aike wa manema labarai, inda ya bayyana cewa matar mai suna Esther Ogunmabo an kama ta ne ranar 15 ga wannan wata da muke ciki da kimanin gram 90 na kullin wiwi tare kuma da wasu 'yan ƙananan ƙwayoyi na arungumi zaki. A yayin bincike ne dai an gano wannan tsohuwa mai shekaru 101 a duniya ta kuma shaidawa jami'an na NDLEA cewar ta tsira da jakar waɗannan ƙwayoyi ne bayan da wata gobara ta ƙone mata shagon ta can a jihar ta Ogun. Madam Ogunmabo ta kuma ƙara shaidawa jami'an na NDLEA cewa ɗaya daga 'ya'yanta wanda ke zaune a jihar Legas shine yake aiko mata da tabar ta wiwi, wanda hatta wannan.
Yanzu dan Allah, algata malam, kai wa kanka adalci. Al'ummar da ta kai ga yanzu wannan tsohuwa mai shekara 101 a duniya. Dan Allah, wanda ya shekara 101 a duniya me yake nema? Amma tana da shekara 101 a duniya, gashi tana saida ƙwaya. Kuma can you imagine, abin mamaki, 'ya'yan da ta haifa su suke kawo mata ƙwayar daga wani guri tana siyarwa. Ya ba za mu faɗa wa kanmu gaskiya ba? Eh? Saboda haka wanda za su yi zagi su ta yi, ba abu ba ne wanda yake sabo. In ana sabawa da abu an kai matakin da mu ma na ma daina jin haushi. Wala ba na jin haushi, abin da na tasa gaba shi zan yi, shi ke gabana. Eh? Ku duba ku gani. Tsohuwa mai shekara 101 a Najeriya tana dillancin sai da ƙwaya. Eh? So wannan kenan. So yanzu misali nake bayarwa. Yanzu ku tafi kan wannan, wannan gashi matashi ne. Ku ji abubuwan da yake faɗa na abin da ya shafi salwantar da ainihin wato rayukan mutane. Ku ji dan Allah.
Kaman ga wannan Ba ta yanda za mu yi mu ɗaga mai ƙafa.
Ku saurara.
Kawai samun zaman lafiyarsa ya ba mu, ya tafiya sai mu ma mu tafiya. Amma da ake cikinsa ne zai gaya mu.
Ba wai duka ko wani abu, makami za mu samu yadda za mu kifar da shi. Sai dai jini ya dai ransa a hannun Allah.
Ka taɓa kashe rai?
Ai baba na kan na ma ƙarya, ran da na kashe ba zan ma ƙarya ba. Na kashe.
Kamar a'a, ina so na ji bayanin naka. Ka kai kamar tsawon wani lokaci kana wannan harka?
Ai ni baba na, ni wannan sabgar na fi shekara 5 ina yin ta. Tun da Kaduna nake na zo nan.
Asalin ka ɗan Kano ne ko ɗan Kaduna?
Asali na ɗan Kano ne, amma a Kaduna na tare. Ina kawo.
Ya sunanka?
Abubakar Ismail.
Wani abu ne ya tunzura ka har ka faɗa cikin wannan harka?
Gaskiya wannan abubuwan abokai ne kawai.
Za ka iya tuna wani mai gida ka samu ko menene?
Eh?
Za ka tuna wani mai gida ka samu ya ja ka ciki ko?
Mai gida ne da ni babba ma kuwa.
Yana nan kuma da rai?
Yana nan hayar gasa.
Yana cikin garin Kaduna ke?
Garin Kaduna.
Kana shaye-shaye?
Ina shaye-shaye, giya ce kawai da ba na sha, amma komai na kayan shaye-shaye ina sha.
Ya kamar wanda ka ce ku barayi ne, da me kuke sata?
Eh, gaskiya mun shi gida muke shiga.
Kamar ya mutane ba sa gidan za ku
Da matarka za mu zo mu ci uwar babanka da ka ba mu abin da muke so. Yanzu ma kayan shaye-shayen ma na siyo na haɗu da ku.
To yanzu wannan abu na an taɓa kama ka?
Ai kamun kurkuku ma ya dai kana ƙara.
An kama ka ba?
An kama, an kama, an gaji da ni.
To da aka kama ka aka hukunta ka, me yasa baka daina ba?
Gaskiya wannan baya sa mutum ya nutsu. Sai dai ƙara tangarewa, da ran nutsuwa tun na shirye, inda kurkuku tana sa mutum ya shirya.
Amma me kake ganin za a yi wurin ya magance wannan ɗabi'u naka ka zama mutum normal haka?
Gaskiya sana'a ce da ba ni da ita.
Ba taɓa baka sana'a ba a rayuwarka?
Allah ba wanda ya taɓa bani sana'a.
Baka taɓa kai kanka zuwa wajen wani mai gida wurin wata sana'a hannu ka koya ba?
Ina, ko ɗaya. Ko ɗaya.
Amma a wannan harka da kuke yi, kace haura gida kuke yi. In kun ga abu akan hanya, misali kamar mota ko wani abu, kuna iya fasa ku ƙwace ko menene? Kana satan mota?
Muna yi sosai ma kuwa.
Ka taɓa satan mota?
Sosai ma kuwa.
Ka taɓa satan irin ka haura gidan mutane ka saci TV da waye ba sa?
Ina iya gida a Fanteka.
To in kun saci wannan kayan, ina kuke kaiwa ku siyar?
Fanteka muke kaiwa.
Fanteka. Akwai masu siya a wannan wurin?
Akwai iyayen gidana.
Duk abin da ya kai za a siya.
Ko me na kai za a siya, jirgi ne kawai da ba idan bai zo ba.
Jirgin sama ne kawai baka taɓa sata ba?
Sosai ma kuwa.
Amma shi aka samu da aka shiga airport.
Wallahi na ɗauko shi.
Kai, wannan abun naka abun mamaki. To,
Mu ne a nan kana daina.
Na'am.
Ko ba haka ba? In ka ga mu a cikin gari, ba mu da kuɗi ne muke shigowa cikin gari. Idan muka nemi kuɗin mu, sai mu koma.
A nan kuke rayuwa?
Ko sati ban yi ba da zuwa nan garin.
A nan kake rayuwarka, amma
Cikin Nasarawa nake rayuwata. Cikin Nasarawa nan ne gurin rayuwa.
Nan cikin Nasarawa GRA.
Uwar mu dubu muna cikin Nasarawa ne. So mu nan ce malafanmu.
To ba ka wasu abubuwa a Nasarawa sai kun fita, ko a nan ma kuna yi?
Nasarawa nan ne gurin baccin mu.
Ok, nan gida ne kenan, ba a barna a nan.
Ba ma barna a gida. Amma idan muka tashi tsallakawa kuma za mu je mu janyo ta.
Za ka iya tuna wani abu da ya faru, wata sata da kuka ko wani haura da kuka wanda abin ya tsaya maka a rai?
Gaskiya da yawa ma kuwa. A nan ba tare. Muka ɓalla shagon. Ta sanadiyar wannan ɓalla shagon mutumin ya haukace ya zare. Saboda sakamakon ba shi da wani jarin.
Wannan kaɗan daga cikin irin tarin tirin abin da ke cikin al'ummarmu na lalacewa kenan. So tare da irin waɗannan matsalolin da suka yi mana katutu a grassroots, malaman addini su faɗa wa mutane gaskiya. A sahabbai da aka samu matsala a Uhudu suka zauna suna tattaunawa, aka kashe mutum 72, ai cewa suka yi sun rasa ta ina matsala ta zo. Allah ya ce musu awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaihim qultum anna hadha. Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Matsalar daga gurin ku aka same ta, daga nan matsalar take. So wannan shine abin da nake nufi. Kuma yadda na faɗa ba za ta yi ma wasu daɗi ba. Na ce idan ba sa'a ba, su Tinubun da kuke zagi yanzu, in dai al'ummar mu aka ci gaba da tafiya a haka, ana ci gaba da lalacewa, ana kuma jiran Allah ya canza, ba su canza ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba sai kun ga ana sa hoton Tinubu a jikin kuɗi a matsayin suna cikin ƴan mazan jiyan da sun wa Najeriya abin kirkin da ba za a taɓa manta da su ba. Na ba da misali ranan nan, na ce Shehu Usmanu ɗan Fodiyo Daular Musulunci ya kafa sukutun. Duk wani wanda ya karanta addinin Musulunci a nan ƙasar, su Shehu Ɗan Fodiyo suna da lada a kan shi saboda aikin da suka yi wa addini. Amma yanzu akwai masu kafe kyamara su zagi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, su ce mai ɗan ta'adda, muna ji muna kallo. Sardauna da aka kashe su akan arewan kwanan nan, kowa yana kallon yadda wasu ke kafe hotunan su Sardauna suna zagin su. Eh, to waye kuma ya rage wanda ba za a zaga ba? Faɗa min, waye rage? Saboda haka wannan shine ƙarin bayani da na ce zan yi da misalai. Irin waɗannan misalan kuma, billahi lazi, ina nan da su sun fi guda 1000. Mu Allah ya ba mu ikon gyara namu matsalolin. Shugabanni muna musu addu'a, Allah ya ba su ikon gyara nasa matsalolin. Mu yadda muna da matsala, shugabanninmu na da matsala, kowa ya gyara tashi. Amma sai mutane su ƙi yadda saboda son zuciya da rashin jin tsoron Allah. Eh, saboda rashin jin tsoron Allah da lalacewa ta kai mu ga yanzu ba ma masu wai alheri mutum zai yi ka faɗa wai ya zama matsala. Ku duba duk lalacewar Bayahude fa, Allah Maɗaukakin Sarki amma da ya zo ba da shaida a kansu cewa wa min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi sai ce man in ta'amanhu bi qintarin, akwai wanda in ka ɗauki kuɗi mai mugun yawa ka bashi, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da kuɗin, saboda yadda suke, yadda haka Allah ya ba da shaida a kansu. So wanda zai karɓa ya karɓa, haka gaskiyar take, ba daɗi take da shi ba. Wanda kuma ya ji a'a ba zai karɓa ba, zagi zai ci gaba da yi, to abin da ke gurin shi kenan. Za mu ci gaba da faɗar abin da muka san shine daidai ne, ko ba zai wa mutane daɗi ba. Wanda ya ga zai karɓa ya karɓa, amma lokaci alƙali. Kamar yadda wancan karan kuka yi ta zagin mu, yanzu ma za ku yi zagi, kuma ba ku yarda da abin da muka faɗa ba, bayan zagin nadama da na sani za ta sake biyo baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, na ci dama ba na so saƙon ya yi tsawo. Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ya tsare ya yafe mana. Allah ka ba mu shugabanni na kirki, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.